To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM, wadda a wannan safiya muna iya cewa komar mu ta yi babban kamun, domin bakon da muka daɗe muna fatan shigowarsa wannan zauri, yau da Allah ya amsa kuma tuni ya hallara yana cikin wannan zauri a tare da mu. Daga jin maudu'in da za mu tattauna, idan na faɗa masu sauraro za su iya sanin cewa ga bakon namu, wadda za mu tattauna ne akan batutuwan da suka shafi harkokin ilimi a jihar Kano. Muna fatan yin duba ga nasarori, ƙalubale da kuma madosa. Bakon namu dai shine kwamishinan ilimi na gwamnatin jihar Kano, Muhammad Sanusi Sa'idu Kiru, Maji Daɗin Kiru. Honorable Commissioner, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba.
Alhamdulillah, barka da na gode ƙwarai da gaske.
Kusan duk tambayoyi da za mu samu damar yi wa Honorable Commissioner daidai suke da saƙonni ko koke da al'umma suka daɗe suna turuwa a wannan zaure kan batutuwan da suka shafi harkokin ilimi. To amma kafin mu je ga jin matsaloli na ilimi da abin da gwamnati take yi a kai, Honorable Commissioner, ya kamata a fara gaya wa masu sauraro me aka cimma ne a taƙaice ƙarƙashin manufar ilimi kyauta dole.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu iko muka samu muka zo wannan gidan rediyo mai tarihi, wannan babban gidan rediyo da yake a jihar Kano. Muka ansa wannan gayyata da aka yi mana yau, kuma na gode ƙwarai da gaske da wannan karamci da aka yi mana. Abu na biyu, in aka yi maganar ilimi kyauta kuma dole a jihar Kano, to da farko tukuna ya kamata mutane su san fassarar menene maganar ilimi kyauta da aka kawo. Kowa ya sani a matakin firamare, makarantun firamare dama ba a biyan kuɗi. A makarantun sakandare ne dama iyaye suke ba da ₦700 a matsayin kuɗin makaranta. Wannan ₦700 ita ce gwamnatin jihar Kano ta ce ta yafe wa iyaye. Yanzu ba wannan magana. A su daina biya, gwamnati za ta biya. Kuma wannan kuɗi ₦700 ana biyan shi ne daidai da yawan ɗalibai da suke a kowace makarantar sakandare. Idan yara 1,000 gare ka, to kaga za a yi 700 sau 1,000, wanda su ne za a raba a wata-wata, matsayin ko wata nawa ne a cikin tam. A haka gwamnati za ta biya waɗannan kuɗaɗe. Bayan an yi wannan doka, kamar yadda ka sani, an sa mata hannu, an yi ta ne a shekara ta 2019, wanda aka kai ta majalisar jiha, aka tattauna, aka sahale, har aka dawo da mai girma gwamna ita, amma sai a watan ƙarshe na shekara ta 2020 aka sa mata hannu. To, lokacin da, sorry, na 2019 aka sa mata hannu. Lokacin da aka sa wannan doka hannu a 2019 a Disamba, an zo an shigo yanayi na lockdown kamar yadda ka sani. Corona ta zo ƙasar nan gaba ɗaya tun daga wajen March na 2020 har kusan ƙarshen 2020 ƙasar nan a rufe take, ba ma a maganar makaranta, ba ma a maganar zuwa masallatai, ba a maganar zuwa kasuwanni. Saboda haka kusan wata 9 muka kwashe gaba ɗaya harkar ilimi da komai ma ta tsaya cik a ƙasar nan. Kaga ba za a yi maganar auna nasara ko rashin ta akan ɓangaren ilimi kyauta kuma dole a wannan jiha ba inda za a yi adalci, saboda duka a lokacin ba a komai, an zauna. Bayan an dawo, kowa ya sani a jihar Kano, a duk Najeriya jihar Kano ce kaɗai jihar da ta yi shiri na musamman, ta fitar da kuɗi naira miliyan 880 aka ba wa ƙananan hukumominmu, kwamitocinmu na ilimi da suke a ƙananan hukumomi 44, kowace aka ba ta naira miliyan 20. Aka ce to tunda an dawo daga harkar corona lockdown za a koma makaranta, mun tabbatar da cewa ko gidanka ne ka rufe shi kai tafiya wata 2 3, in ka dawo sai kai gyare-gyare. Saboda haka aka ba da wannan kuɗi naira miliyan 20 20, aka ce a gyara makarantu, a sai abubuwan zama da sauransu. Kuma irin komawa da aka yi, shi ma komawa ce wadda aka yi wato da kaɗan-kaɗan, saboda lokacin akwai maganar social distance, ba a son a cakuɗi guri guda haka dai. So wannan an yi ta a gaban jama'a a Indo Stadium, Muka tara shugabannin ƙananan hukumomi 44 da shugabannin kwamitocin ilimi da education secretaries da sauransu. Kowace local government aka bata miliyan 20. Bayan an yi wannan wata 3 tsakani, aka sake kiran ƙananan hukumomin nan, aka zo aka ce to kowa ya kawo abubuwan da suka yi na gyare-gyaren makarantun nan da wannan naira miliyan 20-20 da aka bayar. Ma'aikatar ilimi ta tura kowane lungu da sako an ɗauko ayyukan nan, muka zo muka baje su kama a wajen majigi a cikin gidan gwamnati, kowa ya gani a gaban mai girma gwamna, a gaban mai girma mataimakin gwamna da duk sauran kusoshin gwamnati. Ana zaune, kowa ya kawo rahotonsa, ƙaramar hukuma ƙaramar hukuma. Bayan mai girma gwamna ya ji daɗin irin ganin ayyukan da aka yi da wannan kuɗaɗe, ya sake ba da wata naira miliyan 20-20 ɗin, kaga miliyan 880 kenan. Nan ma aka sake raba ƙananan hukumomi, wanda su yanzu ya rage za mu karɓi rahoton su, su ma na wannan kuɗin da aka bayar a wannan. To shi mutane suna ta maganar ilimi kyauta dole kaza ba zai yiwu ba, wane ne da sauransu. Gaskiya ne, dama ilimi ba inda yake kyauta, amma abin da muke nufi mu a jihar Kano, ba da ka aka yi wannan tsarin na cewa ilimi kyauta dole ba. Bayan an yi wannan doka, an dawo an sake yin wata doka. Ita wannan doka kamar an kafa wata hukuma ne wanda ita ce da alhakin samar da kuɗaɗe wanda za a gudanar da wannan doka. Misali, yanzu a gwamnatin tarayya, bayan an yi ma'aikatar ilimi ta ƙasa, Federal Ministry of Education, wanda ake yin budget, ana ba jami'o'i kuɗi da sauransu na cikin kusan kuɗin kasafi, sai kuma gwamnatin tarayya ta koma ta yi wata hukuma wadda ake ce mata Tertiary Education Trust Fund, wato TETFund. Kusan duk wasu makarantu da zaka je na gwamnatin tarayya, in dai manyan makarantu ne, to ginannukan da zaka gani daga wannan hukuma suka samu kuɗin da suke wannan aiki. Saboda haka gwamnatin jihar Kano ta yi kwatankwacin wannan hukuma a jihar Kano, wanda muke ce mata Kano Education Development Fund. Wannan ma'aikata za ta dinga samun kuɗaɗenta ne daga kuɗin da ake bawa ƙananan hukumomin 44 a kowane wata daga gwamnatin tarayya. Za a ciri kaso 2, wato 2% kenan, na gaba ɗaya kuɗin da ake turo ƙananan hukumomin jihar Kano, za a saka a wannan hukuma. Kuɗaɗen da gwamnatin jihar Kano take tarawa na kuɗin shiga, wato haraji, shi kuma duka wata, duk wata gwamnatin jiha za ta ba da kaso 5% na wannan kuɗaɗen haraji da take tarawa wanda za a bai wannan hukuma. Sannan duka wata kwangila da gwamnatin jihar Kano ta bai, komai ƙanƙantarta, za a ciri kaso 2, 2% kenan, daga wannan kwangila, shi ma za a saka a bawa wannan hukuma. Saboda haka abin da aka tara a wannan watan za a raba shi kamar haka. Muna da jami'o'i guda biyu mallakar gwamnatin jihar Kano. Wannan jami'o'i za a ba su kaso 16% na wannan kuɗi da aka tara. Muna da sauran manyan makarantu kamar su Sa'adatu Rimi, kamar Audu Bako ta Ɗanbatta da sauransu, da irin waɗannan manyan makarantu za a ba su kaso 14% na wannan kuɗi. Karatun firamare za a ba shi kaso 25. Karatu na makarantun gaba da firamare, secondary, za a ba su kaso 30. Karatun wato tsangaya, makarantun almajirai da sauransu, kuma mai kula da wannan, za a ba su kaso 10. Sannan akwai maganar library, ɗakunan karatu, za a ba su kaso 5. Saboda haka wannan kaga abu ne wanda yanzu an so an ɗora ɗan ba cewar duk wata haka za a raba wannan kuɗi domin a ci gaba da kula da harkar ilimi a jihar Kano.
To amma Honorable Commissioner, kafin ka ɗora batu na manufar ilimi kyauta dole, baya bayan mun ji gwamnati har bashin makudan kuɗaɗe, biliyoyin kuɗaɗe aka ce za a ciyo ko aka ma ciyo da zimmar a tallafi shi wannan tsari na ilimi kyauta dole. Gashi a gefe guda yanzu ka faɗi cewar ga ma wani asusu da shi ma za a riƙa samun waɗansu kuɗaɗe domin tafiyar da wannan al'amari. Wani zai ce ina waɗannan kuɗaɗe suke ne zuwa yanzu ake zuwa makarantun ake ganin ɗalibai a ƙasa suna karatu da sauran matsaloli na rashin ingancin ilimin a jihar Kano?
To ai abin da ba za ka gane ba shine duk Najeriya ba jiha da ta kai girman Kano a yawan makarantu, a yawan ɗalibai. Saboda haka shi kuma harkar ilimi kuɗi ne wanda ba za ka kamar kasuwanci ba ne, yau a ce ka tafi China a ganka gobe ka dawo da kwantenoni. Kaga shi wannan abu ne wanda za a gani gashi ra'ayi ra'ayi ne. Amma magana muke ta harkar ilimi, in ka sai instructional material kamar kayan koyo da koyarwa.
In ka je chalk ne, in ka je misali ka sai chalk, ka sai duster, ka sai wani ne, da a makarantu kawai za a ajiye su. Jama'a gari in ba wanda ya je makarantar ba, ba zai ga waɗannan kayan ba. Saboda haka kuɗi da kake magana da gwamnatin jihar Kano aka ce an karɓa, to ai yanzu zan maka misali. Kamar yanzu upkeep, ina zuwa upkeep da ce kace ka faɗa.
Aka ce ne?
Upkeep allowance da ake da za a bayar idan aka tashi Na tafi da makarantu, biya ɗaya ana biyan naira miliyan 140 a biya ɗaya.
Na tafi da makarantu.
Kuma wannan abin ana yin shi ne kamar yadda na gaya maka a zango-zango. Saboda haka idan muna da wata 3 a zango ɗaya, ka yi miliyan 140 sau uku. Sai in kai wannan lissafin daga lokacin da aka yi wannan zuwa za a gama gaba ɗaya kuɗin sun ƙare. Idan ka zo maganar ina zuwa dai, in ka zo ina zuwa dai, in ka zo maganar ciyarwa da muke yi ta 'yan makarantun kwana, a duk sati 2 muna kashe naira miliyan 165, naira miliyan 180 duk sati 2 a makarantunmu na kwana.
To ai akwai makarantun da suke da matsala.
Saboda haka in kai lissafi daga lokacin ma da aka karɓi wannan kuɗin zuwa yanzu, ka yi lissafin naira miliyan 180 ko 165 duk sati 2, ai ba gaba ɗaya nawa ne kuɗin ma da aka karɓa. So abin da investment ɗin da jihar Kano take yi ya fi ƙarfin ya shine abin da nake gaya maka.
Sama da naira miliyan 10,000 aka ce za a ce.
To ka yi lissafi yanzu daga lokacin da aka karɓa a shekara ɗaya, ɗauki shekara ɗaya ba kawai, ka ce duk sati 2 a abinci kawai na 'yan makarantun kwana kana kashe naira miliyan 160 duk sati 2. Ina wannan kuɗin suke? Babu su. Baka maganan makarantu, ina zuwa, baka maganan makarantu da muka gina sababbi wanda yanzu suna nan ra'ayi la'ayi, ba wai maganar zance ba, ga suna a ƙasa, in ka je za ka gani nawa aka ba da ayyukansu.
To ta ɓangaren wannan upkeep allowance da kace,
Saboda haka ni wato mutane da yawa ba san, ba sa kallon girman jihar Kano, ba sa kallon duk Najeriya ba inda muke da yawan ɗalibai na makarantun firamare da na makarantun sakandare da yawan malaman makarantar su kansu. Ina fatan ka gane, kamar jihar Kano.
To shi yasa kuɗin ba zai isa ba kenan ya wadatar a ce makarantun sun samu inganta.
Ai dama kuɗi ba zai taɓa isa ba. Kuma abin da nake so ka gane shine ai shi kuɗi na gudanar da makaranta ko gudanar da harkar ilimi ai magana ce ta budget. A shekara ake sa wannan budget din. Kuma yanzu duk mutum mai hankali ai ya san cewa gaba ɗaya 2020 idan Kano tana samun naira miliyan 100, ai abin da ta samu bai fi miliyan 40 ba ko 35.
Hakan yana nufin a makarantun da kace ana raba waɗancan kuɗaɗe akwai waɗanda suke samu kenan na gudanar da makarantun su upkeep allowance ɗin, akwai kuma waɗanda ba sa samu.
No, abin da nake ce maka, a wannan upkeep allowance din kawai in aka raba muna kashe kuɗi sama da naira miliyan 140 misali, ina gaya maka. Kuma still ai akwai makarantun da har yanzu ma ba mu capturing ɗinsu ba.
Cewar kuma ƙarƙashin gwamnati suke.
Sababbi ne saboda ai sababbi ne. Wata makarantar
Amma baya-baya akwai tsofaffin makarantu kuma na gwamnatin ne waɗanda sun sha kokawa cewar gashi an ce ilimi kyauta dole, an hana su karɓa kuɗaɗen iyayen yara, amma wannan upkeep allowance ɗin ma sun shafe watanni a lokacin ba a ba su ba, har ya zama sai malamai yan voluntary ne ma suke zuwa suke koyar da wasu masu jifa-jifa.
Abin da ya faru wannan daga ma'aikatar ilimi ne. Mun yi conducting abin da ake cewa screening. Ina fatan ka gane. Ni ne na kafa kwamiti wanda yi screening kuɗaɗen da gwamnatin Kano take bayarwa. Domin lokacin da na zo na ga kuɗin an ce naira miliyan 140 za ake bayarwa duk wata. Ina fatan ka gane. To sai na kafa kwamiti, na ce ina son in san yawan makarantun nan, tunda ni sabon zuwa ne, ba zan je in hau abin da ban sani ba. Na kafa kwamiti, muka yi screening, muka ga yawan makarantu, saboda shi kuɗin kamar inda na gaya maka ana biyan shi ne based akan namba ta ɗalibai da suke a wannan makarantu. Akwai makarantar da na samu a Bichi zone, tana existing su kuma makarantar secondary ce, amma ɗalibai biyar ne a cikinta, kuma ana ba ta upkeep allowance. Ina fatan ka gane.
Biyar.
Biyar. Secondary school ce. Ba wannan muka zo tattaunawa ba dai, wannan matsaloli ne na cikin gida wanda mun yi maganin su. Saboda haka dole ne sai da muka tace muka tsefe, ina fatan ka gane, sannan muka yarda cewa za a ci gaba da biyan wannan kuɗin. Akwai abubuwa da yawa waɗanda za ka ga ɗalibai yau sun fita, amma still ana capturing waɗannan yawan ɗaliban. Ina fatan ka gane.
Baya-baya kaɗan in mun koma a jawabin ka kayi maganar kuɗaɗe da aka ware aka ba wa ƙananan hukumomi domin gyaran makarantu.
Na primary ba.
Ba mamaki yana da alaƙa da wannan barna da iskar damuna ta yi kenan a waccan shekara.
To ai abin da nake so
Abin da ya fita na zargi a wancan lokaci kuma an ta yin kwarorota da shi ana neman jin ta bakin ku shine wasu daga cikin ƙananan hukumomi ba su sarrafa kuɗin nan ta hanyar da ta dace sun yi abin da aka ce a yi ba.
Binciken ku da kwamitin da kuka kewaya bai gano ire-iren waɗannan matsaloli ba? In kuma an gano, me aka yi?
Abin da nake so ka gane, lokacin siyasa muke ciki yanzu. Saboda haka kowa yana da ra'ayin ya zo ya yi bayanin da zai yi. Kuma wasu ko me za ka yi na alheri ba za su gani ba. Ai akwai babban dan siyasa a nan garin da ya ce tun da wannan gwamnatin ta zo ba ta taɓa gina makaranta ba. Haka ya faɗa. Ko ba abin da ya dame shi. Amma kaga siyasa ake yi. Kuma a siyasa wannan ba laifi ba ne domin
Mutum ya faɗi abin da hankali ba zai ɗauka ba?
Eh to ai shine nace a siyasa, ba wai a mutuntaka da sanin ya kamata ba. A siyasa duk ɗan siyasa abin da yake so shine kawai ya ɓata ɗan uwansa ɗan siyasa, opposition ɗin shi, domin shi yayi nasara. Ina fatan ka gane. Amma mutane wanda suke saurari, ai akwai masu hankali, masu mutunci, masu daraja, wanda mai yiwa ma wani a unguwarsa aka yi ko a ƙofar gidansa aka yi. Saboda haka mu abin da muke sani shine kuɗaɗen nan da aka bayar ba wai gwamnati ce ta tura ɗan kwangila ba, a'a, sha da'un wannan ƙananan hukumomi su aka kira aka bai wannan kuɗi. Akwai shugaban ƙaramar hukuma, akwai zababben ɗan majalisar jiha na wannan ƙaramar hukuma, akwai ɗan majalisar tarayya na wannan ƙaramar hukuma. Idan akwai mutum kamar ni yanzu da na fito daga ƙaramar hukumar Kiru, ina kwamishinan ilimi, ni ma ina cikin kwamitin. Akwai sakataren ilimi na wannan ƙaramar hukuma, akwai limamin gari na masallacin Juma'a, babban liman da yake a wannan ƙaramar hukuma, na babban masallacin da yake a wannan garin. Irin ire-iren mutane irin waɗannan su ne a cikin kwamitin. Kaga kuwa in ni ban ɗauko kuɗin aljihuna na ƙara a cikin wannan kuɗin ba, ba ta ya za mu daka wannan kuɗin wawa? Ina fatan ka gane.
Ma'ana dai babu wancan zargi da aka
Mu ba mu gani ba. Kuma akwai hanyoyi da yawa da idan mutum ya kama laifi zai je ya faɗa. Ina fatan ka gane. Saboda haka kuma ni a matsayina na kwamishina, har zuwa yanzu da muke labarin nan da kai, babu wanda ya kawo min takarda a rubuce cewa a karamar hukumar Kiru an yi almundahana da kuɗi naira miliyan 20 da gwamna ya bayar. Amma dan mutum ya zo ya faɗa abu wasu a rediyo ya yi tafiyar shi, wannan duk siyasa ake yi. Mu muna ɗaukar irin waɗannan abubuwan cewa siyasa ne, domin kowa ya san hanyoyin da ya bi da ya kamata a bi idan akwai ƙorafi.
Amma Bahaushe na cewa ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Da a ce kun ɗau mataki akan waɗanda suka zo suka yaɗa waɗannan
Ta ni sai yanzu ma nake ji a gurin ka wallahi, ban ta ma taɓa ji ba ni yanzu.
A bayan da aka yi ta yaɗa waɗannan
Ban taɓa ji ba wallahi in banda yanzu a wajen ka.
Ikon.
Amma duk wanda suke yi da wannan, akwai hukumar ICPC tana nan, akwai EFCC tana nan, akwai Anti-Corruption Commission tana nan. Me yasa ba su kai ƙara can ba? Sun zo gidan rediyo ne kawai dan aji a ce kai gwamnatin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje bata kyauta ba, shikenan siyasa ce, sun biya political score ɗinsu, sun nasara, shikenan sun yi tafiyar su. Amma an gaskiya suke bi da kishi, to su yi bibiya akan wannan abun mana, tunda ai akwai hukumomi masu wannan aikin, ga hukumar 'yan sanda suna nan.
Na'am. To idan mun yi la'akari da batu na ciwo waɗancan kuɗaɗe bashi da aka yi da kuma waɗannan kuɗaɗe na cikin gida da kace an kafa asusu za a riƙa tarawa ana yankar wani kaso a cikin irin waɗancan kuɗaɗe domin yi wa wannan fanni na ilimi hidima.
Ina fatan ka gane.
Idan ya zama wancan kuɗaɗe da aka ciyo yanzu sun ƙare kamar yadda ka kasabto su a misalce cewar idan aka yi kaza aka yi kaza kuɗin ma suna ina. Nan gaba kenan akwai yiwuwar sai an ci gaba da ciwo bashi in ana so a tallafa harkar ilimi.
To yanzu ai a lokacin da aka karɓi bashin ai ba kafa wannan hukumar ba. Yanzu kuma an kafa. Abin da muke fata shine shi shirin ya samu ɗorewa ko bayan ba wannan gwamnatin. Shi yasa ba awon igiya aka yi ba da aka ce to ga ilimi kyauta, mutane suna ta ihu cewa ya za a yi a yi nasara, ya za a ce ilimi kyauta, ya za a ɗore kaza kaza. To sai aka zo aka yi foundation, aka yi masa tsari aka mai inganci wanda ko bayan ba ma nan in Allah ya da wannan tsarin zai samu ci gaba da samun tagomashi ga hanyoyin da za a bi a riƙe wannan tsarin in Allah ya yarda.
To, sauran bangarori da suka shafi harkokin ilimi muna ta samun sakonnin masu sauraro su ma akan su batun MBS. Me ake ciki ne game da wannan a ɓangaren gwamnati?
Kuɗi suke bi, kuma already yanzu mai girma gwamna ya amince, ya ba da approval na a biya su. Kuɗi ne na sashin guda biyu wanda za a ba su, kuma mun yi magana da shi kan shi registrar din, na kira shi, kuma ana jin a wannan satin da ya wuce ma akwai kuɗi da ya kamata za mu tura musu daga cikin kuɗaɗen su, ina ganin ma an tura in Allah yadda. So za a saki sakamakon wannan result na MBS. Kuma yanzu kamar yadda na gaya maka, tunda an fara wannan tsari na maganar wannan gidauniya, in Allah ya ba wani maganar delay da za a sake samu.
Ma'ana dai nan kusa kakar su za ta yanke saka su masu fita daga wannan matsala.
Insha Allah. In Allah ya yarda.
To akan batutuwa ko manufofi daidai da kuke ƙoƙarin ɗabbakawa don inganta harkar ilimi. A baya-baya akwai mataki da muka ji an ɗauka ƙarƙashin ita wannan ma'aikata taka na kwashe malamai da suke koyarwa a makarantu na sa kai Da irin islamiyu waɗanda gwamnati ta san da zaman su. Wannan manufa ce da aka ce ta samu asali tun zamanin tsohon gwamna marigayi Audu Bako, kuma aka ci gaba da ɗabbaƙa ta. To amma yanzu gashi an samu an ɗauki wannan mataki na janye waɗannan malamai daga ƙarƙashin wannan kulawa ta ku. Me ya janyo kuma me ake so a yi domin inganta?
To, ko daga lokacin da yawa aka fara, kasan dai shi harkar ilimi da harkar gwamnati bisa doka ake gudanar da ita. Ni ban ga dokar da ta ce a ba da malamai na gwamnati su tafi makarantu masu zaman kansu ba. Ni ban ga wannan dokar ba. Kuma ya kamata a ce da abin da za mu yi da doka za mu yi amfani. Ni abin da na gani, dokar da ta kafa su cewa ta yi, idan za ka kafa makaranta voluntary ko community school, za ka rubuta takarda ta neman izini tun daga matakin ƙaramar hukuma, ka nemi sahalewa, sannan a zo wajen mai girma kwamishinan ilimi ya duba, sai ka kawo mana wato balance ɗinka ma na banki. In community ne, in ma proprietor ne gare su mutum wanda zai buɗe makarantar, to sai ya kawo mana bank statement ɗin shi na banki cewa gashi ina yin banki, ina ajiye kuɗi a banki kaza, ga yawan kuɗi na, ga account ɗina, wannan ina da isassun kuɗi ko muna da isassun kuɗi da za mu kafa makaranta mu ci gaba da gudanar da ita. Ai makasudin kafa makarantun shine suna so ne su tallafa wa gwamnati akan harkar ilimi. Saboda haka idan tallafawa za ka yi, to ta yaya za ka zama kuma ka zama kaska kana zuke wa gwamnati jinin nata maimakon ka taimaka mata? Ina fatan ka gane. To abin da aka ce a dokar shine su kawo statement na banki wanda za su yi convincing din ma'aikatar ilimi cewa ba fa za mu gaza ba, za mu iya, muna da kuɗi. Na biyu, su ce mana ga kuma sunayen yaran da muka gano ko muka tantance za mu ɗauke su aiki da kuɗin mu dinga biyan su. Duk haka dokar ta ce. Saboda haka to kuma in dai haka doka ta ce, to ai na ka samu matsala.
To su kuma makarantun da ba na kuɗin ba ne ba fa, na sa kai ne irin na unguwanni da ake.
Ai shine nake ce maka dokar ai voluntary da community school duk doka ɗaya ce. Dokar su ɗaya ce da ta kafa su, cewa ta yi sai ma sun kawo mana ma mu ma mun tantance malaman da za su ɗauka aiki. Abin da nake so ka gane shine mu a gwamnati mun yanke hukuncin ba za mu kori kowa daga aiki ba. Kowa ya san matsalar da ake fama da ita ta tattalin arziki. Jihohi nawa suka kori ma'aikata? Yanzu nan da safen nan nake duba a jihar Taraba wata 6 ba su biya albashi ba, amma a Kano ba a taɓa bin mu albashi na kona na wata ɗaya ba. Na idan wannan matsalar ta albashi ta zo, kaga mun fi kowace jiha yawan ma'aikata. In muka ce za mu rage ma'aikata, za a kori ma'aikata, za a rage su, kaga nan ma wani matsala ne. To amma menene solution? Sai muka ce to tunda ba mu mun yadda ba mu da isassun malamai a makarantu, to ya zami, ina malaman suke, ta ya za mu samu su? Kuma Sa'adatu Rimi, makarantar nan ta legal da sauran manyan makarantu kamar FCE da take a Bichi, FCE da take a Kano, duka 80% na ɗaliban su 'yan jihar Kano ne wanda suke ɗauka. Duk shekara sai sun fitar da masu NCE, graduate ne NCE. Kuma mu ba mu ɗauki aiki ba a gwamnatance. Wayannan yaran suna gida a zaune, matasa ne, sun gama karatu, ba su da aikin yi. Ah, to ai na ɗauka wayannan makarantun da dokar su ta ce su kawo mana mutanen da za su ɗauka aiki, mai screening mu ba su approval su je su ɗauke su aiki su koyar. Ai na ɗauka su za su rage mana wannan radadin.
Wannan yana nufin tun a baya kenan gini aka yi da tubalin toka ake tafiya akan kuskure?
Exactly. Shi yasa dole kuma a yi gyara. Ba yadda za a yi ka ce kawai ka zo ka tarar da kuskure kuma ka ɗora akan kuskure.
To amma wani cewa yake ai duk da yake dodo ɗaya ake wa tsafi, ma'ana manufar ku iri ɗaya ce da gwamnatin da su kansu, duk dai a ciyar da ilimi gaba ne, a taimaki al'umma, kuma an ce kyauta ne kuma dole. Me yasa ba za a kalli cewar su ma amfanar da al'umma suke idan a bar ire-iren waɗannan malamai da suke hidimtawa jama'a?
Abin da nake so ka gane shine gwamnati ba ta da isassun malamai. Akwai mutumin da za a tura irin wannan makarantar, ma'aikacinmu ne, yana kan albashin gwamnati, shi ya shekara 10 a wannan gurin. Ina fatan ka gane. Akwai muna da malamai masu idan yanzu misali daga ma'aikatar ilimi ta ƙasa aka zo, in aka zo inspection ba a zuwa wannan makarantun, makarantun gwamnati ake zuwa. Ku ma'aikata da kake aiki a gidan rediyo da malaman namu na makarantu, su in sun je makarantun public school na gwamnati, su suna korafi cewa babu malamai. Saboda haka mutane ba sa aje 'ya'yansu a makarantun gwamnati. Ba mu yi responsibility din mu primary responsibility, sai mu tafi mu secondary responsibility. Ai sai mun gama gyara makarantun mu na gwamnati. In muka gyara sun gamsu, mun gamsu muna da isassun malamai. Amma za ka ba da kyauta sai ka bayar, ba za ka taɓa ba da abin kyauta abin da baka da shi ba. Kuma makarantun nan su ake zuwa ana musu, ana inspection.
Ɗinsu daga gwamnatin tarayya su ake zuwa amana magana quality assurance, ka zo kuma babu malamai. Ai kana deceiving ɗin kanka ne. Ka ɗauki akwai makarantar da private ce ma, makaranta ce mai karɓar kuɗi private, an tura mata malamai 50 a nan garin, kuma daga cikin malaman gwamnati. Sannan ka je kuma ta gwamnatin wadda take a cikin kuma the same cikin gari, tana da malamai guda biyar, tana da ɗalibai sama da 2,000. Wani yawon igiya ne wannan? Waye zai bar wannan? Ka rabu da su, ina gaya ka gane, duk yawancin surutun da ake yi masu interest ne akan abun. Wasu masu makarantun ne suke turo mutane, suna ba su 10,000, 5,000 su zo rediyo su yi magana. Amma duk mutumin kirki yana son a ce makarantun gwamnati sun gyaru. Duk mutumin kirki yana son a ce akwai isassun malamai. Na rantse maka da Allah, yawanci waɗanda suke kai 'ya'yansu makarantun kuɗi malaman makaranta ne, kuma wallahi yawancinsu adashi suke yi, sai sun haɗa adashi sannan su iya biya 'ya'yansu kuɗin makarantar kuɗi da suke kai 'ya'yansu. Saboda haka yau in an dawo da malamai, har so nake ji daɗi nake a buga mun waya a ce ai a makarantar Ɗorayi, ranka ya daɗe, malamai sun yi yawa, sai in ce to alhamdulillah, haka ake so. Kaga teaching zai taking place. Sannan da yawan su waɗanda aka tura irin waɗannan makarantun, Alhaji, makarantar islamiyyar dare fa, akwai wanda islamiyyar dare, makarantar islamiyyar dare aka tura su. Mun ga irin wannan case ɗin sama da mutum 200, sai kawai da daddare suke zuwa. Ina fatan ka gane. Sannan cikinsu mun samu waɗanda sun yi digirin farko daga NCE, sun yi digiri na biyu, sun yi digiri na uku, kuma duka waɗannan karatun a jami'a full time program ne, wato abin da nake nufi da safe ake yi. So kaga kenan inda ka tura su ma su yi koyarwar ba su yi ba, domin inda zaka tafi makaranta Monday zuwa Friday kullum da safe ka je ka yi, to makaranta da aka tura kama baka je ka yi koyarwar ba.
To kafin mu dora za mu leƙa sashen mu na talla, amma masu sauraro, in kuna da tambaya kuna iya rubutowa ta lambar waya 09024414961, wato 09024414961. Kuna ma iya wallafa ra'ayoyinku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Kafin nan bari mu ɗauki waɗannan saƙonni. Ta mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda kamar yadda kuke ji a wannan safiya, shirin ya karɓi bakuncin mai girma kwamishinan ilimi na gwamnatin jihar Kano, Muhammad Sanusi Sa'idu Kiru, Majidaɗin Kiru. Kuma muna da yin duba ne ga matsaloli da ake kokawa da su a fannin ilimi. Muna fatan lalubu mafita, mu ji kuma inda aka dosa akan manufar ilimi kyauta dole da kuma sauran batutuwa duka masu alaka da wannan. Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, Honorable, kayi bayani zuwa ga matakin da kuka ɗauka na janye malaman gwamnati daga makarantun kuɗi da na sa kai da ma islamiyu, da ka fayyace cewa kun yi ne da kyakkyawar niyya domin gida bata ƙoshi ba, ba za ku kai dawa ba. To daga sauran ɓangarori na harkokin ilimin nan, a baya-baya kayi magana akan ciyarwa. Ciyarwa ita ma akwai wasiƙu na mutane da muka samu a wannan zauri da suke kokawa kan yadda tsarin ciyarwar yake, da su kansu waɗanda aka ɗora wa alhakin ciyarwar, kuɗin da ake turo musu, tunda ana yin shi ne kamar haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha. Ana ganin kamar kai ne ka zama mai ruwa da tsaki wajen zartarwa, sai wanda ka ga dama za ka tura ya yi wannan aiki a kowane yanki. Sannan waɗanda ake turo wa kuɗin, su 'yan mata da suke dafa-dafan abincin da sauransu, su ma sai abin da aka ga damar ce musu, ko dai a ba su rabin kuɗi a ce za a kawo musu kayan abincin. Daga ire-iren waɗannan matsaloli su ma watakila kana ta jin koke a kansu. Me za ka ce game da wannan?
To alhamdulillah, na farko dai ni ba ni na nemi a dawo da wannan abun ɓangaren ma'aikatar ilimi ba. Tsari ne ta daga gwamnatin tarayya, aka kira kwamishinonin ilimi cewa ya kamata abun nan a dawo da shi ɓangaren ilimi domin harka ce gaba ɗaya da ta shafi ɗaliban makaranta. Saboda haka ba Kano ba ne kaɗai, duk Najeriya ne aka dawo da wannan abun. Lokacin da aka kawo mana wannan tsari, na duba na kalli wannan tsari. Akwai hukuma ta CPC da take a nan Kano, wadda ita take ciyarwa ta gwamnatin jiha. Da muka zo bisa rahotanni sai muka gane cewa ita CPC ita ce kawai take handling ɗin, wato take gudanar da wannan harkar ita ma ta cewa gwamnatin tarayya. Ita CPC tana ciyar da 'yan aji huɗu, biyar, shida. Tsari na gwamnatin tarayya shi kuma suna ciyar da 'yan aji ɗaya, biyu zuwa uku. To mun samu korafe-korafe kamar yadda ka sani.
Cewa headmaster yana makaranta a zaune, sai kawai ya ga mai abinci ta shigo ta kawo kuma abincin makaranta za ta ba yayansa, za ta ba yaransa. Baya ciki, bai san yadda aka yi ba. Kaga mu a aikatance ba yadda za a kawai ka shiga hurumin, kamar kai ne yanzu kawai a shiga gidanka ka zo ka tare da wani ya raba wa iyalinka abinci ba izinin ka, baka sani ba, kaga babu daɗi. To sai muka ce za mu yi wa harkar gyara gaba ɗaya. Sai muka kafa kwamiti wanda mai girma gwamna ya sa hali na jiha tukuna. A ciki ni ina shugaba, akwai wakilin ita kanta ma'aikatar da take ba da wannan abu ta gwamnatin tarayya, wato wakilin NC wanda yake a na jiha yana ciki. Akwai chairman na ita CPC ɗin kanta, Honorable Right Honorable Yawo Yan Shana, yana ciki. Sai muka ce to wayannan ga chairman shugaban hukumar ilimin bai ɗaya na SUBEB, tunda magana ake ta makarantun firamare, yana ciki. Akwai sakatarorin ilimi na jihar Kano su 44 waɗanda suke harkar ilimi a ƙaramar hukuma tana hannunsu. So sai muka ce shi suna da forum, wato suna da ƙungiya tasu. Sai muka ɗauko chairman ɗinsu shi ma muka sa shi a ciki. Akwai PTA chairman na jiha, wato ƙungiyar iyaye da malaman makaranta, harkar su ce, muka ɗauko shi. Akwai chairman na ƙungiyar al'umma gatan makaranta SBMC yana ciki. Akwai chairman na NUT, Nigerian Union of Teachers, yana ciki. Akwai mai baiwa mai girma gwamna shawara akan harkokin ciyarwa na da 'yan makaranta, SA School Feeding, tana ciki. Haka aka yi kwamiti na mutum 9 a matakin jiha. Kowanne ka girgiza za a ga cewa yana da hannu 100% akan hanyar harkar ilimi tun daga firamare zuwa sakandare a jihar Kano. Su ne 'yan kwamiti. Sai muka ce to tunda an yi irin wannan kwamiti a jiha, to a yi sake yin irin shi a matakin ƙananan hukumomi. Ba yadda zaka je zaka ce da 'yan makaranta ka ce sakataren ilimi na ƙaramar hukuma bai san komai ba. 'Ya'yansa ne, a hannunsa suke, amana ce a hannun shi. Saboda haka haka muka yi. Sannan kuma muka tafi matakin makarantar ita kanta, muka yi mata kwamiti. Akwai shi headmaster, akwai PTA, akwai SBMC, akwai NUT, duka irin wannan muka sa kuma masu unguwanni a ciki. Saboda haka kaga kwamiti ya kafu, sannan masu ruwa da tsaki suna ciki. Abu na biyu na gyara kenan da muka yi. Sannan akwai CPC ta ƙaramar hukuma, ita ma tana cikin wannan kwamiti na ƙaramar hukuma. Saboda haka haka muka zo muka yi a ƙaramar hukuma. Lokacin da aka kawo mana masu girkin da kake magana, ni mutum 9,000, mata 9,000 da wani abu na gada. Sai muka zo muka gani a makaranta ɗaya wata tana ci da yara 160, wata tana ci da yara 180, wata 120, wata kuma tana ci da guda 70. Haka rabon yake zuwa daga matakin gwamnatin tarayya. A kuma amma kuma ana ba da kuɗi ɗaya. Kaga akwai awon igiya a nan.
Na'am.
Saboda haka da muka zo sai na ce no, ba zai
Misali a ce naira ɗari ɗari duka aka ba su, kuma sai a ce wannan tana ce da ɗalibai 70, wannan tana ce da ɗalibai 100 da.
Exactly. To kaga ai akwai awon igiya. Idan ka ɗauki mutum matakin albashi na 10, kamata a yi a ce duka albashin mu ɗaya ne in muna mataki na 10. To amma sai ka kai ka karɓi 70,000, ni in karɓi 120, wancan ya karɓi 150. Kaga akwai matsala.
Wasu ba a yi musu adalci ba.
Wasu ba a yi musu adalci ba. Saboda haka kuma sannan mun zo mun karɓi list na masu girkin nan. Akwai Ngozi a ciki, akwai Juliana. Ni na san ba abin da zai kawo Juliana Christopher ƙaramar hukumar Kiru tana girki. Ina fatan ka gane. Saboda haka duk mun ga irin wannan. So sai da muka dinga magana da gwamnatin tarayya.
Ma'ana daga wasu garuruwan aka ɗebo su suka zo suke aiki.
Haka list ɗin yake a cakuɗe, kuma haka aka yi ta tafiya shekara da shekaru kafin a dawo da abin gurinmu. Saboda haka nace wannan ba zai yiwu ba. Muka zo muka zazzare waɗannan mutanen, muka ce mu ba mutanen mu ba ne waɗannan, mun san su ba, kuma ba sa ciyarwar. Akwai kuma waɗanda muka zo muka tarar suna ana ba su kuɗin kuma ba sa ciyarwa a makarantun. Ta zai yiwu haka? Ko kuma a ce a'a, wannan Hajara Murtala tana zaune a Hausa a Sabon Titi, amma an kai ta Maraku Primary School a ƙaramar hukumar Kiru tana cewa. Is it possible? Ka san ba zai yiwu ba. A ce ta dafa abinci daga nan kullum ta ɗauka ta tafi ƙauyen Kiru ta je ta kai abinci, ba zai yiwu ba, ba sa yi. So duk wannan abun muka hana, muka caccanza, muka gyara, kuma muka rubuta wa gwamnatin tarayya, ita wannan hukuma, Kuma ta gamsu da cewar a yi haka ne, duk muka cire su. Wannan gurbin da muka samu sai muka ajiye shi a mala. Abu na biyu, sai muka zo muka ce to mu yi flat rate kawai, kowa ya ciyar da iya lamba iri ɗaya. Sai muka dawo da shi 100 100 kowa. Wannan ma sai muka sake samun gurabe. Ina fatan ka gane. A taƙaice, mu zuwan mu masu girki yanzu mutum 12,000 ne maimakon mutum 9,000. Ina fatan ka gane.
Ma'ana ƙari aka samu.
Ƙari aka samu, kuma nan gaba ma kaɗan za mu sake samun ƙari. Kuma kowa ya sani da aka zo aka samu ƙarin nan, mun sake baiwa ƙananan hukumomi, muka ce ku je ku ƙaro matan nan. Saboda haka mu nasara muka samu a wannan. Abu na uku da muka yi, abu na uku shine mun zo mun tarar wasu ƙananan hukumomi, wato shi kansa shirin gaba ɗaya ca aka yi National Home Grown Feeding, ana so ne a taimaki manomanmu wanda suke na karkara, suna yin girki, I mean, suna yin noma, suna noma kayan abinci. To wannan kayan abincin ake saya a gurinsu domin a inganta musu wato ƙarfin tattalin arzikinsu. Su kuma wayannan mata da suke a gida, ana so a taimake su, a ba su abinci maimakon zaman gida kawai da suke ba sa aikin komai. Dama girki aikinsu ne. Sai aka ce zo ki girka 'ya'yanki kayan abinci, in ga wannan kuɗin cefa ne. Ina fatan ka gane. To kwamitin da yake a wancan lokacin yake a ƙaramar hukuma, shi yake karɓar kuɗaɗe, suna zuwa suna haɗa su da manoma na wannan yankin, sai musu kayan abinci su kai musu. Ƙorafi ya yawa, complain ya yawa. Wata ƙaramar hukuma kaji an karɓi 60,000 a cikin kuɗin 80,000, wata su karɓi 40, wasu su karɓi 50. Abin ya zama inda rududu ba kai ba gindi. Saboda haka shi ma muka kira meeting na kwamiti, na ce a zauna. Ina ta samun text, ina ta samun korafi cewar wata karamar hukuma an karɓi 66,000, wata an karɓi 50,000. Ya tun da dai abu ɗaya ne, kuɗi ɗaya ake bayarwa, me yasa ba za a yi uniform ba? So sai muka ce abun da za a yi kawai mafi sauƙi shine mu a kwamiti level mu fito da ka'idoji, tunda mun san lissafin kwano ɗaya na shinkafa yara nawa zai ci. So kawai mu zauna, kuma mun san farashin kwanon a kasuwa. Saboda haka yan kwamiti kowa aka bashi aiki, ya je aka nemo kuɗaɗen farashin wayannan kayayyakin abinci, aka zo aka daddale, muka fitar da formula, kowace ƙaramar hukuma ga kuɗin sayan kayan abincin da za a saya. Ina fatan ka gane. To daga ƙarshe ma sai muka ce to kawai bari mu fito da formula wadda ita ce ta farko a Najeriya, ba wata jiha da ta yi wannan. Tunda National Homegrown Feeding ne, kuma so ake a ɗabbaka kayayyakin da ake nomawa na gida, sai muka ba da shawara ga mai girma gwamna cewa kurum kayan abincin nan a sami wanda za su dinga kawo jihar Kano. Ina fatan ka gane, tunda muna da kamfaninnika wanda suke yin shinkafa a jihar Kano. Muna da kamfanin da yake yin wato ƙaura makaroni. Ina fatan ka gane. Muna da kamfaninnika wanda 'yan jihar Kano ne, kuma a jihar Kano suke, kuma kamfanin suna nan a ƙasa ga su, in ka je za ka gansu. Saboda haka muka ba da shawara, muka ce wannan kayan da ake saya, maimakon wannan matsala da ake samu, wasu ana ta korafi, maganinta kawai shine ga kayan an kawo muku na abinci, buhu uku dama za a baki ko za ki saya, to ga buhu uku an kawo. Saboda haka yanzu kuɗin cefane ne a wurinki. Ina fatan ka gane.
Ma'ana wannan shine matakin da kuka ɗauka domin samar da gyara cikin al'amarin.
Wannan shine mataki yanzu na ƙarshe. Na ƙarshe shine duk wani zalunta da ake cewa ana yi, ana zuwa ana karɓe musu kuɗi matan, to yanzu kuɗin cefane ne a hannunsu zai zo. Saboda haka duk wanda kuɗin cefane ya zo, ka gabatar da wanda ba wani wanda ya isa ya zo kuma ya ce kawo wani abu, cefanen ma ni zan miki. Kawai in wani mutum ya zo ya ce zan miki cefane, sai ki ɗauko zani ki bashi ki ce ya ɗaura kawai. Saboda haka ba abin da ya haɗa shi da wani magana kuɗin cefane.
Har wa yau dai, daga cikin matsaloli da ake ta kokawa ƙarƙashin jagorancinka, akwai wasu daga cikin ma jami'ai a bangarori na hukumomin ilimi da suke ganin kamar ayyukansu ka karɓi iko, postin ma na principal a makarantu kai ne kake yi, da sauran kaka gida a fannoni da ya kamata a ce ka bar waɗansu hukumomin su ne suke cin gashin kansu wajen zartar da wannan hukunci. Ina gaskiyar wannan korafi ko zargi?
Ai ni ban taɓa jin jami'i na wanda muke aiki ya fito rediyo ya yi ƙorafi ba.
Daman ba lallai su fito ko rediyo su korafi ba ai, tunda suna tsoron in sun yi korafin wata kwaɓar su za ta yi ruwa ko?
To turowa suka yi? A'a, turowa suka yi. Idan turowa suka yi, to kaga ba zan ba da amsa ba, domin ba su ne suka yi ƙorafi ba. Idan kuma laifi ya laifi ko shugaba yana yin abin da ba adalci, Idan ana yin shiru, wata ran sai an kai da an fito an yi fito na fito an faɗa. Kamar yadda na gaya maka, ban cika yin magana da irin cece kuce na rediyo na kullum da kullum ba, domin tun da siyasa ake ba za ka hana wannan ba. Ni ban taɓa yin posting ɗin principal ba, amma kamar yadda na taɓa faɗa cewa zan yi ɗin, abin da yasa nake so ka gane shine idan yau aka samu gaba, duk korafin nan da ake faɗa yau, kai ma gashi ka faɗa, ka ce kuna ta nema na, ni kuke so in magana akai. To haka yanzu idan mai girma gwamna ya ji matsala, duk jihar Kano ba wanda zai fara kira akan harkar ilimi, ni zai kirawo. Ina fatan ka gane. Saboda ka gani ne responsible, kuma ni naɗa na aka yi, aka rantsar da ni da Alkur'ani cewa ga harkar ilimin amana, an bani ilimin primary da secondary a hannuna amana, na gyara. Saboda haka duk wani surutu da wani zai aikin banza ne. Ba yadda za a yi a ce yau kana da matakin albashi na 15, kana zaune ba abin da kake yi, amma mai mataki 13 an bashi principal, an masa makaranta. Wannan ai shirme ne. A ina ake irin wannan? Ko ka je ka tarar da a makaranta ɗaya akwai shugaba, principal, director ne, kuma akwai malami a cikin aji, shi ma director ne mai koyarwa. Kai kana principal, shi yana malami a cikin aji yana koyarwa, kuma shi ma director ne. Mataimakinka shi ma director ne. Ta yaya za ka haɗa daraktoci wanda suke a matakin albashi na 16 a makaranta ƙwaya ɗaya?
Shi ma hakan ya saba da tsari.
Ai ko kai ba kai ba ma'aikacin gwamnati ba ne? Za a yi a department ɗaya za a yi darakta uku? Ai darakta ɗaya ne yake heading department. Ina fatan ka gane. Saboda haka akwai ci barkatai da yawa a wannan tsarin, kuma ni ne zan gyara, kuma hakkina ne, alhakina ne, iko na ne.
Ma'ana dai baka yin posting din principal, Amma za ka yi.
Amma zan yi. Kwarai da gaske.
To sauran bangarori da ake ganin kayi kaka gida su?
Kowane ɓangare ne in ka ji na shiga ciki to gyara ne, domin alhakin a kaina yake.
Kafin mu je ga sakonninmu da masu sauraro suka turo na SMS a shafinmu na Facebook, akwai irin su Muhammad Sigir Abdullahi da ya ce yana yi wa mai girma kwamishina barka da zuwa. Wai waɗanne irin matakai gwamnatin jihar Kano take ɗauka ne kan maganar private schools dangane da maganar ƙarin kuɗin makaranta na ba gaira ba dalili da rashin tsari, inda suke cin karensu babu babbaka suna azabtar da iyayen yara ta hanyoyi daban-daban? Sannan yaya kuma tsarin amfani da harshen Hausa, wanda wasu makarantun ba masu amfani da koyar da Hausan a makarantunsu, tunda shi ma doka ne?
To wato problem ɗin shine A gurguje.
Sai mu yi a gurguje don mu samu damar ɗaukar sakonnin masu.
Ita wannan dokar da ta kafa private school ca ta yi ƙarin kuɗi na makaranta sai da amincewar ƙungiyar iyayen yara, PTA kenan. PTA in sun yadda ike nan makaranta za ta ƙara kuɗi, amma in an samu matsala PTA ba su yadda ba, dokar da ta kafa su sai ta ce a rungumo a to wajen kwamishina ya yanke hukuncin ƙarshe. Duk abin da kwamishina ya yanke shi kenan. Wallahi ban taɓa ganin makarantar da PTA ɗinta suka kawo ƙorafi ba tun da na zama kwamishina yau kusan shekara 2 kenan. Ba wata makaranta da za a ce ga PTA ɗinta yau sun zo sun ce an ƙara kuɗin makaranta ba su yadda ba.
Kuma bai musu daɗi ba.
Bai musu daɗi ba. Saboda haka matsalar a gindinsu take.
Tunda sai sun sahali Sannan makarantar za
Tunda sai sun sahale. Haka dokar ta ce, ca ta ba makarantar da za ta ƙara kuɗi ba tare da amincewar PTA ta wannan makarantar ba. Saboda haka ni ina zaune, ni kuma ban ga ƙorafi ba. Saboda haka kaga kenan zan ɗauka cewa komai is well.
Kuma su ma sun amince da To idan gobe za su rungumo korafin su zo gaban ka, za ka ɗau matakin gyara?
Kuma su ma sun amince da ƙarin. A guje kuwa. A guje kuwa. A guje in dai za su zo. Wato abubuwan so ka gane, tunda akwai bariya, doka haka ta ce, ni kuma ba zan karya doka in shiga in katsa landan ba.
Na'am. To sakonnin masu sauraro yanzu za mu ji kaɗan daga ciki. Nura, mai sakonnin suke cewa?
To akwai saƙonni na farko yana magana cewar a matsayinka na kwamishinan ilimi kuma tsohon ɗalibin makarantar kimiyya ta Dawakin Tofa, akwai matsaloli da yawa da ke damun wannan makarantar, musamman ban ɗakunan makarantar. Ana zargin cewa ana toshe masai ɗin gurin tsuguno, ana mai da shi gurin wanka saboda ƙarancin ban ɗakuna. Me za ka ce ga wannan magana?
To ita wannan makarantar yanzu akwai tsari da muka samu za mu hannun haɗin gwiwa da gwamnati da Bankin Duniya, World Bank, a wani tsari da ake ce masa IDS project ne. Makarantar Dawakin Tofa da Dawakin Kudu da Bagauda Technical da Tiga, I mean, Ungogo, sauransu, manyan makarantu duk mun shigar da su. Kuma a cikin shirin again mun samu opportunity wanda yanzu za mu gyara makarantu guda na secondary guda 900. In Allah yadda kafin ƙarshen shekarar nan za a fara.
Gaskiya ne kai ɗalibin makarantar ne ta Dawakin Tofa Science ɗin.
Gaskiya ne, Gaskiya
To amma aka samu kuma matsala har a ce za a toshe banɗaki gurin ba haya ya zama shine gurin kwanan ɗalibai.
To ai ni har yanzu ban samu wannan rahoton ba kamar yadda kake faɗa. Amma Na san cewar baya da ai shi makarantar, misalin matsalar banɗaki, ai ko a gidanka ne kakan tashi wata rana ka samu matsala. Kaga kana flushing yana dawowa, ka gane me nake nufi? Ko kawai ka tashi ka ji an ce masai ta cika. Mu da muke daga karkara duk mun san wannan.
To sai ka zo ka rufe ta kawai ta zama ɗakin kwana?
A ina gaya maka cewa matsala ce wadda zaka tashi ka kwana ba ita, amma zaka tashi da ita. Kamar yadda yake faɗa yanzu cewar akwai wannan matsalar, ka ga ni ba zan sani ba sai an rubuto an sanar da ni, ko sai an kira ni an sanar da ni, ko in ba zuwa na yi na gani ba. To babu ɗaya da ya faru, amma tun da yanzu ta faru kuma an ba da labari, za mu bincika mu gani abin da ya kamata gwamnati ta yi cikin gaggawa insha Allah.
In dai suka tattako suka zo suka sanar da kai. To Allah ya ba da iko. Nura, mu ɗau sako na kusan ƙarshe da lokacin da
To, wani ke cewa tambaya ta ga kwamishina ita ce, me yasa gwamnati ba ta so ta kafa board na gidan malamai da kuma Kano Capital School? Kuma me yasa kuka bawa principal ɗin various sections na Kano Capital zama signatories to their accounts? Kuma a wannan era da muke ciki ta Treasury single account, a ce kun raba asusun makarantu kashi uku maimakon guda ɗaya da ake da shi? Daga Muhammad Fage.
To na farko dai wannan harkar gudanarwa ce, ba abin da ya shafe ka ba ne. Kai dai ka kai ɗalibinka, abin da ya shafe ka shine ana koyar da ɗalibin yaron ka ko ba a koyarwa. Amma maganar gudanarwa wannan ba aikin ka ba ne kuma bai shafe ka ba.
Amma tunaninsa watakila wai hakan zai buɗe ƙofar barna da almundahana kuɗaɗe.
In an yi barna ya akwai hukunci. A shi aikin gwamnati akwai reward and punishment. So idan mutum ya yi abin kirki a yaba masa, in kuma ya yi na rashin daidai akwai hukunci da aka tanaza a kan shi.
Na'am.
So sai mu jira tukuna, ba a yanke wa mutum hukunci a ce kawai za a hukunta shi ko a'a ana zargin wani ɓarawo ne. No, sai ka ƙyale sai ya yi sata ka kama hujja tukuna sannan kai magana akan wannan.
To ma sauraro, ai mana afuwa, mai girma kwamishina na ilimi a gwamnatin jihar Kano muka tattauna da shi, wato Muhammad Sanusi Sa'idu Kiru, maji daɗin Kiru. Mun yi duba ga batutuwa da suka shafi ilimi, nasarori, ƙalubale da kuma madosa. Muna godiya ƙwarai da gaske. In Allah ya sa dama ta samu nan gaba, ma sake karɓar bakuncin kadan, yanzu lokacin namu ya riga ya ƙare. Allah ya mai da kai gida lafiya.
To na gode ƙwarai da gaske. Thank you very much. Na gode.
A madadin shugaban shirin Adamu Ismail Garki da abokan aiki na Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyanmu irin su Abrahaman Hamisu na Madina da injiniya Kyarana, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.